Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da zuwa wannan tashar taku mai albarka. Idan wannan shine zuwanku na farko na tashar tamu, kuma na alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kuma alamar liking don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo sabo. Mun gode. A jiya ne dai aka gurfanar da Sayyida Sadiya Haruna a kotun addinin Musulunci da ke nan jihar Kano, inda kotun ta yanke wa Sayyida Sadiya Haruna hukunci. Idan ba ku manta ba, Sayyida Sadiya Haruna mace ce mai tallan magani a social media. Tana amfani da jikinta da kuma hotuna da kuma kalamai na batsa, inda take ƙoƙarin tallata maganin, ko kuma in ce take ƙoƙarin tallata kanta a social media. Sai dai hukumar Hizba sun nuna cewa hakan ba tsari ba ne irin na tarbiyyar addinin Musulunci. Sun ce bai kamata a ce Sayyida tana amfani da social media ba, tana yaɗa kalamai na batsa ko kuma kalamai na ɓatanci, sannan kuma tana amfani da surar jikinta tana bayyana tsiraicinta. Hakan ne ya sa hukumar ta yi ƙoƙarin kama Sadiya Haruna, inda ta gurfanar da ita a gaban kotun addinin Musulunci. Sai dai kotun ta yanke wa Sadiya Haruna hukunci ne a bisa dalilai guda uku. Ta bayyana cewa Sayyida Sadiya Haruna tana kalamai wanda yake nuna tana tallan magani, ko kuma in ce tana tallan batsa a shafukan sada zumunta, wanda hakan ya saɓa wa shari'a da kuma addinin Musulunci. Sannan tana amfani da surorin jikinta tana sa kaya matsatsu wanda suke bayyana tsiraicinta. Wannan ma ya saɓa wa shari na addinin Musulunci. Sannan tana amfani da social media inda take nuna yadda za ka yi amfani da za ki amfani da ‘yar uwarki ba tare da kun buƙaci namiji ba, don tana tallar abubuwa kamar har da gaban ɗa namiji, wanda hakan ya saɓa wa tsari na addinin Musulunci. Sai dai Sayyidar ta bayyana cewa ai tana hakan ne don daga ta jawo hankalin kwastomominta kuma ta samu views a channel ɗinta ta YouTube. Sai dai hakan bai sa an janye wannan hukuncin da ita wannan kotun ta yanke mata ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Na ji an cewa an kama Sadiya Haruna. Ikon Allah. Sadiya Haruna yanzu ta yi laifin da za a kama ta, ba za ku iya gaya mata gaskiya ba in ta yi ba daidai ba. Amma kun ce kun kama ta, wai za ku gurfanar da ita a gaban kotu. Ubangiji ne ya ce kar ka shiga tsakanina da bawana, to me na ku? Me na ku? Ni wannan abu yana bani mamaki, abin da ba ruwanka daɗin kallo ne da shi. In kana tare da ita ka gaya mata gaskiya, in ba za ka iya gaya mata gaskiya ba ka sa mata ido, tsakaninta da ubangijinta ne. Allah ya ce kar ka shiga tsakanina da bawana, amma kun zo kun shiga kun yi kane kane, wai yan Hizba sun shiga. Me naku a ciki? Me nasu? Kar ka shiga tsakanina da bawana, haka Ubangiji ya faɗa, amma sun shiga. Su ma wannan abin da suka yi laifi ne, wallahi. Wallahi wallahi laifi ne, tunda Allah bai ce ka shiga tsakanina da bawana ba. Ba dai ta anshi kalmar shahada la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. To me naku? Menene naku na shiga ku kane kane saboda Sadiya Haruna tana wani abu mara kyau? To a cikin mara kyau din da take, in tana yin mai kyau fa Allah zai iya shirya ta wata rana. Wallahi in tana yin mai kyau zizi, wata rana za ta iya bari.
Sannan kuma wannan abin da ta yi tsakaninta da Allah ne. Yau da Sadiyan nan ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba yan Hisba ba, duk gaban kotun da ta duniya ma sai ta zage ta.
duniya sai an
Shi rayuwar nan kowa in abin da ya ga zai iya shi yake yi. Dan Allah dan Annabi a daina shiga hurumin da ba na mutane ba. Maganan gaskiya.
Wallahi tallahi ni abin yana daure min kai.
Ba kyau wallahi tallahi.
Me na yan Hizba na shiga abin da ba ruwan
duk dan adam a duniya ba wanda bai da laifi wurin Ubangiji.
Me yasa za su kama Sadiya Haruna? Laifin me te musu?
Kowa yana da laifi wurin Ubangiji.
Sadiya Haruna ba laifin ta tsakaninta da Ubangiji ne. Ku kun riga kun isa ku je lahira ku ce kun zo ku hukunta Sadiya saboda ta yi wani abu, wannan hukuncin na Ubangiji ne ba nasu ba ne.
Ba a yin haka.
Mu ringa wa kanmu adalci, kai da kanka kafin a yi da kai. Babu wani ko yan Hizban ni in na ce zan kira suna ma za a ji ba daɗi. Akwai masu neman matan su ma. Wallahi wallahi in ka ce za ka kira suna sai an yi mamaki. Yan Hizba kuma manyan su, barin gaya miki.
Kuma kowa mai laifi ne.
Wallahi babu wanda bai da laifi sai wanda ya kowa yana da laifi a wurin Ubangiji, babu wanda yake zama ma'asumi. Na rantse da Allah, wani irin rayuwa ne. Ni ba shi yasa nake son garinmu, saboda mu ba a mana wannan.
Shi dai malam abin da ya sa abin da doka ta kama shi yake yi.
An kika lura da malam, shi abin da ya zama Doka yake bi, shi baya bin son rai.
Wallahi doka yake bi. Sadiya Haruna, gaskiya ku sake ta, ni ban ga amfanin shiga hurumin da ba naku ba. Wallahi ban gani ba. Ba ku da hurumin da za ku shiga hurumin Sadiya Haruna, ko tsirara take yawo. Ko tsirara take yawo.
Kuma kowa mai laifi ne wurin Ubangiji, ba wanda baya laifi.
Kowa za a gurfanar da ita a gaban kotu sai ka ce ta kashe mutum. Sadiya fa ba manzon Allah ta.
Sai dai jin kaɗan bayan kama ita Sayyida Sadiya Haruna, muka ji ita shahararriyar jaruma Umma Shehu tana bayyana wa a shafinta na yaɗa zumunta, ma'ana Instagram, inda ta saki wani sabon bidiyon tana bayyana cewa wannan zalunci ne, ta za a yi a kama mutum yana cikin sana'arsa? Bai kamata a ce an kama ita Sayyida Sadiya Haruna ba wai akan tana tallan magani. Wannan ai zalunci ne. Sai dai ita jarumar ta bayyana cewa a cikin hukumar Hizban, musamman manya-manyan su, ai akwai fasikai, akwai kuma mazinata, wanda kowa ya sani suna neman mata kuma suna duk wani abu na laifi. Me yasa su ba za su yi wa kansu faɗa ba, sai dai mutum iya cikin neman kuɗinsa a zo a kama shi? Sai dai hukumar Hizban ta bayyana cewa za ta ci gaba da sumame don ta ga ta kama ita wannan jarumar don ta kare kanta akan abubuwan da take faɗa su na su manyan Hizban suna yi. Sai dai Allah ya ba su nasara, sun kuma kama wannan jarumar, inda suka gurfanar da ita a gaban ofishinsu. Sai dai har yanzu ba mu ji daga bakin su hukumar ba abin da ita jarumar ta bayyana ba. To a nan sai dai mu ce.